Sashe na farko ya kwatanta halayen mabiyan Yesu. Ana kiran waɗannan sau da yawa ƙwararra, kuma suna gaya mana yadda mabiyan Yesu ya kamata su kasance. Yesu ya ce mabiyansa za su kasance matalauta a ruhu, masu tawali'u, za su yi baƙin ciki, za su yi yunwa da ƙishin adalci, za su zama masu jin ƙai, masu tsarkin zuciya, masu salama da tsanantawa. Amma menene ma'anar hakan? To, yana nufin cewa sa'an da mabiyan Yesu suke tunani game da dangantakarsu da Allah, za su fahimci cewa su masu zunubi ne da suke buƙatar mai ceto. Zunubinsu zai sa su baƙin ciki kuma su tuba. Za su miƙa kai da son rai ga ikon Allah a rayuwarsu, kuma yana marmarin ganin adalci da adalci. Ƙari ga haka, yayin da mabiyan Yesu suke hulɗa da wasu, za su kasance masu jin ƙai, ba neman fansa ba, masu gaskiya, neman salama kuma a ƙarshe za su fuskanci tsanantawa don yadda suka bi Yesu. Waɗannan duka halaye ne da Yesu ya misalta kuma ya kira mabiyansa na gaskiya su yi koyi da su. Akwai tambayoyi? Aika mana ta WhatsApp. Muna son magana da ku.